International RFI kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da haka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana wasu jerin takunkuman kariyar tattalin arziki da ya lallatawa wa ƙasar Rasha. A ɓangaren da ya shafi wato ƙasar ƙungiyar wato ko kuma na ce hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana takaicinta yadda wasu mata ke gujewa shayarwa da 'ya'yansu mama. A ɓangaren da ya shafi ƙasar Mali kuma, ta ci gaba fuskar tsaro, amma an takaita 'yancin faɗan albarkacin baki. A jamhuriyar Nijar mutane 18 ne aka kashe a sakamakon hare-haren 'yan ta'adda. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da laftawa ƙasar Rasha takunkumai, yana mai kira amincewa da Rashan ta yi da 'yancin yankuna biyu masu ɓallewa daga gabashin ƙasar Ukraine a matsayin farkon mamayar da Rasha ta soma a makwabciyarta. Matakin da ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin karya dokokin ƙasa da ƙasa. Nura Ado Suleiman na ɗauke da rahoto.
A wani takaitaccen jawabi da ya gabatar a jiya Talata, Biden ya yi Allah wadai da matakin da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ya ɗauka na amincewa da 'yancin kan Luhansk da kuma Donetsk, sai kuma ba da izinin tura sojojinsa domin wanzar da zaman lafiya da yi a yankunan. Shugaban na Amurka ya kuma ƙara da cewar idan har Rasha ta ƙara ɗaukar wasu matakan na ci gaba da mamayar Ukraine, ba zai ɓata lokaci ba wajen sake ƙaƙaba mata wasu ƙarin takunkuman baya ga na jiya Talatan, da suka hada da yanke duk wata alakar hada-hadar kuɗi tsakanin gwamnatin Rasha da ƙasashen yammacin Turai da kuma hana ta shiga kasuwanninsu. A ranar Litinin shugaba Vladimir Putin ya amince da 'yancin jamhuriyar Donetsk da kuma Luhansk, yankunan da ake gwabza fada tsakanin 'yan aware masu samun goyon bayan Moscow da kuma gwamnatin Ukraine tun daga shekara ta 2014. Daga nan ne Moscow ta rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da yankunan da za su ba ta damar tura sojinta zuwa gabashin Ukraine. Tuni dai sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi watsi da matakin Rasha na amincewa da 'yancin waɗannan yankuna biyu na 'yan aware, tare da kira da a tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba.
Wani babban jami'in ƙasar Amurka ya ce dakatar da aikin shimfiɗa bututun iskar gas na Nord Stream 2 na ƙasar Rasha na kasancewa tamkar 'yantar da nahiyar Turai ne daga matsin kalangun ɗan anace da Rasha ta yi wa nahiyar da sunan ba su iskar gas. A cewar jami'in na Amurka, sanarwar da mahukuntan Berlin suka fitar a jiya Talata cewa sun dakatar da aikin shimfiɗa bututun ƙarƙashin teku da ake jayayya a kansa da zai haɗa Rashan da Jamus wani sabon juyi ne na samar da cikakken 'yanci na makamashi ga ƙasar wato ƙungiyar Tarayyar Turai. Ministan tsaron ƙasar Jamus Christine Lambrecht da ke ziyara a ƙasar yankin wato Baltic ta ce Jamus a shirye take ta aika da ƙarin dakaru a Lithuania a cikin yanayi na taka kuma tare da jijiyoyin wuya tsakanin su da Rasha kenan. Ta ce yan ƙungiyar ta tsaro ta NATO na iya ƙoƙarinta wajen ƙarfafa gwiwa domin ɗaukar matakin kariya, a yayin da ita kuma Jamus za ta ƙara sojoji ta ƙasa, ruwa, sama da kuma wato sha'anin da ya shafi aiwatar da takunkumai kan ƙasar ta Rasha. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya daɗin gwiwar Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO ko OMS sun koka kan yadda kusan rabin iyaye mata a duniya ke gujewa shayar da 'ya'yansu nonon gaba. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto.
A cewar hukumomin biyu ta cikin wata wasikar haɗin gwiwa da suka fitar, sun bayyana cewa a yanzu kaso 51 na yawan iyaye mata a duniya sun dogara ne wajen shayar da jariransu madarar gwangwanaye a maimakon nonon uwa zalla, duk da illar da hakan ke da shi. Hukumomin sun kuma koka kan yadda duk da dokokin ƙasa da ƙasa masu tsauri kan kamfanonin samar da irin waɗannan madara, amma duk da haka sai ƙara samun karɓuwa suke yi ga iyaye, wanda hakan kuma ke yi wa shirin hukumomin na inganta lafiyar jarirai kafar angulu. Ko da yake ƙarin haske, shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce wannan rahoto da hukumomin biyu suka fitar ya nuna karara yadda hukumomi suka gaza ɗaukar matakan da suka dace na sanya idanu kan irin waɗannan kamfanoni. A don haka ne suka buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da su sanya idanu matuƙa wajen shawo kan wannan matsala, musamman tabbatar da dokokin da aka sanya kan kamfanonin, yayin da suka buƙaci iyaye mata da su rungumi shayar da jariransu nonon uwa zalla don inganta lafiyarsu.
A jiya Talata ne a birnin Yamai na ƙasar jamhuriyar Nijar aka kaddamar da soma aikin samar da wutar lantarki daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka da suka hada da Nijar, Burkina Faso, Benin da kuma Togo da ake kira West African Power Pool. Wannan dai shiri zai laƙume kimanin dalar Amurka miliyan 568 daga hukumar Bankin Duniya, Ƙungiyar Tarayyar Turai, Hukumar Raya Ƙasashen Faransa da kuma Tarayyar Najeriya. Ko me amfanin wannan shiri? Adamu Garba, ƙwararre ta fuskar samar da wutar lantarki a Najeriya.
Wato shi wutar lantarki yanzu yadda ka san mutane suke shan ruwa ko suke shan iska, haka ya zama. A turanci akan iya kiran shi utility. So duk inda ake wata ƙasa idan babu wutar lantarki, kamar wato duk wani sana'o'i da ake a wannan ƙasan ba za su yi ba. Saboda duk abin da mutum yake buƙata na kafa kamfanonuwa na noma, harkar noma, harkar tsaro, harkar tattalin arziki, dole sai da wuta. Birni da ƙauye idan babu wuta ba zai yi ba.
Malam Adamu Garba ke na masani kan harkokin wutar lantarki a Najeriya. Rahotanni daga Najeriya na nuni yadda har yanzu cutar mura tsuntsaye ke barazana ga kiwon kaji a jihohin ƙasar da dama. Wakilinmu daga Kano, Abubakar Abdulkadir Dan Gambo, ya aiko mana wannan.
Akwai dai fargaba kan yadda cutar har yanzu aka gagara shawo kanta a sassan ƙasar da dama. A zantawa ta da shugaban ƙungiyar masu kiwon kajin ta jihar Kano da ke arewacin ƙasar, Umar Kibiya Usman, ya ce akwai masu gonaki da ke ɓoyewa idan cutar ta shiga.
Gaskiya an samu irin wannan issues ɗin ɗaya zuwa biyu wanda mutane suna ga cewa in sun kai ƙara ita gwamnati me za ta yi musu? To shi yasa za ka ga wasu sun ɓoye a kan gwamnati ko za ta biya su asara ko ba ta biya su ba, sun ƙi kai wannan rahoton kuma sun tsaya sun ɗau hukunci da kansu. Wannan akwai su.
Mataimakin shugaban sashen lura da cututtukan dabbobi masu yaɗuwa a ma'aikatar gona ta jihar Kano, Adamu Muhammad Indabawa, ya ce rashin kawo musu rahoto kan cutar shine babban dalili na fantsamar cutar.
Gaskiya daman abin da ya fantsama cutar kenan. Mutum ya samu matsalar a cikin gonarsa, maimakon ya kawo mana rahoto sai ya ɗauki gabar gabansa ya je ya abin da ya ga ya fi masa cancanta, tsoron cewa ko ba za a biya shi diya ba idan Allah ya sa ko da mura ce.
Shin ko mutane na iya kamuwa da cutar da ke jikin kajin? Dr. Haruna Yunus likitan dabbobi ne a Najeriya, kuma ya ce bisa yadda kaji ke shan wuta kafin a ci a wannan nahiya, zai wahala mutane su kamu da cutar da ke jikin kajin.
Zai wuya a ɗauki wannan cutar don an ci kaji, domin mu a nan ana girka kaji sosai, kuma ƙwayar cutar masassarar kaji ba ta iya kasancewa kamar a yanayi na temperature fiye da Celsius 60 zuwa 61 babu.
Dr. Haruna Yunus, ƙwararren likita dabbobi a Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuma kimanin mutane 18 ne suka rasa rayukansu a wani harin 'yan ta'adda na ranar Lahadin da ta gabata a yankin Tilaberi gab da kan iyakar ƙasar da ƙasar Mali. A jiya ne ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta sanar a wato tashar talabijin ɗin ƙasar wannan mummunan al'amari.
RFI.
Mahukuntan jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na tsare da sojojin Faransa huɗu na rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar MINUSCA bayan da aka kama su a ranar Litinin a filin sauka da tashin jiragen saman birnin Bangi da ake kuma zargi da yunkurin kashe shugaban ƙasar. Ahmad Abba na ɗauke da rahoto.
Ofishin jakadancin Faransa da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi tir da wannan mataki da suka kira labaran ƙanzan kurege da aka yada ta shafukan sada zumunta domin haifar da rudani da ƙiyayya. Rahotanni na cewa sojojin na Faransa huɗu na rakiyar babban kwamandan rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Janar Marcenoir, da ya tashi daga filin jiragen zuwa Faransa a daidai lokacin da ake dakon isowar shugaban jamhuriyar ta Afirka ta Tsakiya Faustin Archange Touadera da ke dawowa daga tafiya. Jami'an jandarmomi da aka jibge a filin jiragen saboda dawowar shugaban ƙasa sun kasa natsuwa da sojojin na Faransa huɗu da ke cikin motar farar hula, wanda aka ce na wucin gadi ne kafin kwamandarsu ya samu motar soji ta dindindin. Hotunan sojojin Faransar huɗu da aka tsare ya mamaye kafofin yada labarai, inda ake alakanta su da yunkurin kashe shugaban ƙasa, ko da yake hukumomi sun tabbatar da kaman, amma sun ƙi ƙarin bayani kan gaskiyar lamarin.
Gwamnatin ƙasar Gabon ta ɗaukaka ƙara kan kiyawar da wani alkalin ƙasar Faransa mai kula da bin diddigin kuɗaɗen da aka tara ta hanyar haram ya zartar na cewa bai yarda mahukuntan ƙasar ta Gabon su kasance a ƙarƙashin tutar farar hula a shari'ar tara kuɗaɗen haram a ƙarƙashin wasu gidajen alfarma na murgayi Omar Bongo Ondimba ya mallaka a birnin Paris. 8 da mintuna 10 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Lokaci ne kuma da Nura Ado Suleiman ke halarce domin gabatar mana da labaran wasanni. Barka.
To an dakatar da gwaninka.
Waye?
Jose Mourinho daga halartar wasanni biyu bayan da a ranar Talata alkalin wasa ya bashi jan kati saboda bacin ran da kocin ya nuna a wasan da AS Roma ta yi da Verona a gasar Serie A.
To ai ka san bai son reni.
Ko dai na kakaba maka Mourinho.
Mutum ne na ne saboda ka san bai ɗaukar reni.
To Mourinho ya yi wa alkalin wasa ko ai abin da ya yi din kenan Luca Parieto ihu tare da kwaikwayon kiran wayar da aka yi masa, abin da ya kai ga bashi jan kati. Kafofin yaɗa labaran Italiya sun rawaito cewa Mourinho bai ji daɗin yadda aka ƙara lokaci ɗan kaɗan ba. Wato ya raina lokacin da aka ƙara a ranar Asabar yayin wasan da aka tashi 2-2 tsakanin ƙungiyarsa ta AS Roma da kuma Verona.
Ba komai.
A yanzu Roma ta koma tazarar maki 6 tsakaninta da Juventus wadda ke matsayi na huɗu a wato matakin ƙungiyoyin da ke neman halartar gasar zakarun Turai a baɗi. To hukumar kula da ƙwallon kafa ta Turai UEFA na tunanin ɗauke wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai na bana daga St. Petersburg zuwa wani wurin na daban saboda barazanar rikici tsakanin Rasha da Ukraine.
Mai da saniyar ware kenan, mai da ita saniyar ware.
E ƙwarai kuwa. To an dai tsara za a buga wasan ƙarshe na gasar zakarun Turan a ranar 28 ga watan Mayu a filin wasa na Gazprom Arena, wanda kuma yanzu haka UEFA take duba yiwuwar ta sauya wannan mataki, wanda ke zuwa daidai lokacin da Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya ce babu yadda za a yi a barwa Rasha damar karɓar bakuncin manyan wasannin ƙwallon ƙafa saboda matakin da ta ɗauka na mamaye ƙasar Ukraine. Kasan ta tura sojinta zuwa yankin Luhansk da kuma Donetsk saboda su wanzar da zaman lafiya. To wannan dai ba shine karo na farko da hukumar UEFA ta sauya inda aka fara tsara zai karɓi bakuncin wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai ba ƙurarren lokaci, inda a 2021 aka sauya wasa daga St. Petersburg zuwa wato birnin Porto, sai kuma a 2020 aka sauya daga birnin Istanbul zuwa Lisbon. A halin yanzu ana sa ran Wembley zai mai gurbin St. Petersburg idan har UEFA ta yanke shawarar wannan sauya bigire na wasan ƙarshe. To a yau akwai karawa tsakanin Atletico Madrid da Manchester United, sai kuma Benfica da Ajax. A jiya kuma Chelsea ta lallasa Lille da ƙwallaye 2-0, sai Villarreal da Juventus da suka tashi 1-1. Kuma a wannan wasa na tsakanin Juventus da Villarreal ne dan wasan gaba na Juventus din Dusan Vlahovic ya kafa tarihin zama mafi ƙanƙantar shekaru wato na biyu da ya ci wa ƙungiyar da ke Serie A ƙwallo a wasan farko da ya buga mata a gasar cin kofin zakarin Turai. Alessandro Del Piero ne kawai ya sha gaban Vlahovic wajen kafa irin wannan tarihi, domin ya ci wa Juventus ƙwallo a wasansa na farko ne a gasar zakarun Turai yana da shekaru 20 daidai.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske Nura Ado Suleiman. Yanzu kuma Shamsiya Haruna ce ta maye kujerar da kuɗi masu gidan rana.
To Muhammad Salisu Hamisu, barka da safiya. Sai in ce bari mu fara da batun labarin ƙasar Rasha wadda ke dab da fuskantar takunkumin tattalin arziki bayan da shugaba Vladimir Putin ya umarci dakarunsa su shiga cikin Ukraine domin tabbatar da wasu yankuna biyu da suka balle daga ƙasar. To ita ma dai Jamus ta sanar da dakatar da ba da takardar shaida ta bututun iskar gas daga Rashan, ta kuma ce Tarayyar Turai za ta ɗauki tsauraran matakai na takunkumin tattalin arziki. Yanzu haka dai farashin mai ya haura kusan $100 a kowace ganga a jiya Talata, daidai lokacin da ƙasar wadda ta kasance jagaba a duniya wajen haƙo da ɗanyen mai ke shirin tura dakaru zuwa yankuna biyu na Ukraine da suka balle, lamarin da ya sa ƙasashen yammacin Turai suka shirya takunkumin karya tattalin arzikin ƙasar. To bari mu ɗan leƙa can Sri Lanka, inda bayanai daga ƙasar ke cewa hauhawar farashin kayayyaki ya yi kamari cikin watanni 4 a jere, yayin da matsin tattalin arziki ya janyo gurgunta hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga bayan ga kuma faduwar kuɗin ƙasar.
Matsayin mafi girma ya zo ne yayin da tsibirin da ke kudancin Asiya ke ƙoƙarin nemo biliyoyin daloli don ba da gudummawa ga muhimman abubuwan da ake shigo da su ƙasar daga waje da suka ƙunshi abinci, man fetur da kuma magunguna. To daga Sri Lanka sai mu je can Najeriya, inda al'ummar ƙasar ke sukar hauhawar farashin tikitin jirgin sama, wanda ake ganin ya zo babu zato ba tsammani, yayin da akasarin kamfanonin jiragen sama na cikin gida sun je da mafi ƙarancin farashi akan naira 50,000, wato kuɗin ƙasar. Har ila yau fasinjoji ba za su samu rangwame ba ko da sun yi tanadi kafin makonni kamar yadda ya saba faruwa a baya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda biyo bayan shirin gwamnatin ƙasar na tsawaita wa'adin tallafin man fetur da na tsawon watanni 18, asusun bada lamuni na duniya IMF ya ce da alama Najeriya za ta dogara ne da ƙarin kuɗaɗen da babban bankin ƙasar ke yi don samar da ƙudurin dokar tallafin man fetur, wato kimanin naira tiriliyan 2 da biliyan 55. IMF, wanda ya bayyana haka a wani rahoto da ya fitar kan ƙasar, ya ce shi ne ke ƙara giɓin kasafin kuɗin da ake samu. A halin da ake ciki ma, IMF ɗin ya ƙara ƙarfafa gwiwar gwamnatin ƙasar da ta cire tallafin man fetur, inda ya bayyana cewa hakan zai rage rashin daidaiton kuɗaɗen shiga da ake samu a Najeriya. To Muhammad Salisu Hamisu, iya abin da ya sauwaka kenan game da labarin tattalin arziki da muke da shi a hannu, sai na ce gare ka na tashi lafiya.
To madalla, gaishe ki Shamsiya, ke ma ina maki fatan alheri. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci za mu je ga shirinmu na gaba tare da Ahmad Abba.